أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرة من خلقه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يوم الأمة المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da wannan yammaci mai albarka, yammacin Juma'a, kuma yammaci na farko a cikin watan Ramadan, shekara ta 1441 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yini na 24 a cikin watan April na shekara ta 2020 daidai. Allah ya sake dawo da mu cikin watan Ramadan, watan falala, watan alkhairi, watan daraja, watan albarka, watan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar kowace shekara, wannan wata ya zo muna cikin ɗaukinsa, muna da shauƙi, muna da buƙata zuwa gare shi, domin mu ribaci falaloli da albarkatu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi tanadi a cikinsa. Amma kuma wannan wata ya tarar da al'ummar musulmi da wani babban ƙalubale na wata cuta wadda Allah cikin hukuncinsa ya kaddara bayyana ta a wannan shekara ta 2020, kuma wannan shekara ta 1441. Ita ce annobar da aka sani da sunan coronavirus, wadda ƙwararru a wannan fannin ke kira COVID-19. Wannan annoba ta riski al'umma kuma ta fara yaɗuwa, ta je ƙasashe da yawa na musulmi da wanda ba na musulmi ba. Dubbai mutane sun kamu da cutar, dubbai ma kuma sun rasa rayukansu, wasu kuma suna nan suna jinya. Kasancewar cutar sabuwa ce, ba a saba da ita yadda ya kamata ba, wasu abubuwa da suka dangance ta har yanzu ba a gama tantance su ba. Sai dai ana ba al'ummar musulmi shawarwari na matakan da za su ɗauka waɗanda za su rage kaifin yaɗuwarta, wanda wannan ya janyo majalisar mai alfarma sarkin musulmi, tare da shawari daga majalisar fatawa ta majalisar koli ta addinin musulunci a Najeriya da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam, da tuntuɓa daga ɗaiɗaikun malamai da dama a ƙasar nan, aka yanke hukunci cewa a dakatar da tafsirai da sallolin tarawihi da tahajjud da itikafi a masallatai na faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Wannan babu shakka babban abin damuwa ne ga musulmi, amma kuma alhamdulillah, duk wanda Allah ya bashi rai da lafiya ba fasa sallah zai ba, ba fasa karatun Qur'ani zai ba, ba fasa bibiyar ma'anonin littafin Allah zai yi ba. Abinda aka hana kawai shine haɗuwar mutane wuri guda don hana cinkoso. Wasu garuruwan mu a halin yanzu ma suna ƙarƙashin lockdown, an rufe su gaba ɗaya, ba a yawatawa a cikin gari, ba a shiga kuma ba a fita, duk dai da manufar samun kariya daga wannan annoba da Allah ya hukunta. Wannan ya hukunta cewa dukkan majalisai na tafsiri mutane ba za su haɗu a cikinsu ba a wannan shekara. Amma kuma Allah cikin rahamarsa ya ba mu hanyoyi na zamani na isar da saƙo. Da haka yanzu nan kai tsaye ta wasu kafofin sadarwa, musamman kafar sada zumunta ta Facebook da Instagram da wasu kafofi, kai tsaye ana kallon wannan tafsirin da muke gudanarwa. Kamar yadda da yawan majalisai a garuruwa daban-daban su ma Malamai sun jona ana kallon su daga gidaje, ana kallon su daga wuraren da mutane suke. To wannan wata rahamar Allah ce a gare mu, tare da kuma tashoshi da muke da su na rediyo da masu ɗaukar hoto waɗanda su ma suna watsawa, saboda ka al'umma ba za ta rasa komai ba idan mun ji tsoron Allah. Wa inda Allah ta'ala ce laysa alal ladina amanu wa amilus salihati junahun fima ta'imu idza mattaqaw wa amanu wa amilus salihati thumma taqaw wa amanu thumma taqaw wa ahsanu wallahu yuhibbul muhsinin. Saboda ka abin da bai yi duka ba ai sashen sa. Da dadewa malamai in aka rasa samun aikin hajji sai su ce in baka iya tsayuwa Arafa ba, tsaya a gidanka ka bauta ma Allah. In baka iya yanka dabbar hadaya ba, ka zauna gidanka ka yanka son zuciyarka. To haka za mu ce idan ba ku samu zuwa majalisai na tafsiri ba, ku zauna a gidanku ku yi sauraro kuma ku kalla. Karanta tafsirin Alkur'ani a cikin watan azumi sunnar Jibrilu alaihi salatu wassalam ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin a watan Ramadan duka sai da Jibril yakan sauko sau ɗaya ya yi tafsirin Ƙur'ani tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mu darasa kowane su ya faɗi abin da ya gane a cikin Alƙur'ani. A shekarar da manzo Allah zai cika shekara ta 10, a wannan watan Ramadan sau biyu Jibril ya rinka zuwa wurin manzo Allah kowace rana. Sau da haka tafsiri biyu suke, su yi da safe su yi da yamma. Za ka suka yi sauka biyu ta Alƙur'ani a cikin watan Ramadan. Allah ɗauke sarki ya mana muwafaka, Allah ya azurta mu alkhairori da albarkatu da wannan wata yake tattare da su. Allah ya sauke mana azumin watan da tsayuwarsa a cikin gidajenmu, ya sauke mana bibiyar karatun Alƙur'ani, ya hore mu masu hali yin sadaka, ya hore mana sada zumunta, ya samu zama cikin wanda za a ɗiyauta a cikin wannan wata mai albarka. ‘Yan uwa, a shekarar da ta gabata mun yi sauka, muna cikin sauka ta biyu. Wannan ita ce shekara ta 26 kenan da za mu gudanar da wannan tafsiri. A cikin sauka ta biyu kuma muna a Suratul Ahzab, sura ta 33 daga cikin jerin surorin Alkur'ani. Da yake surar ta zo da cikakken bayani game da Ghazwatul Ahzab, yaƙin taron dangi wanda mushrikai suka haɗu da ƙawayensu daga Ghatafan da Yahudawan Banu Qainuqa da Banu Nadir da Khaibar suka taru domin su yaƙi addinin musulunci a birnin Madina. To muna tsakiyar karanta wannan labari, watan ya zo ƙarshe muka dakata. Don haka kasancewar yanayi ya canza, za mu koma daga farkon surar, Suratul Ahzab, domin mu ci gaba da tafsirin ta zuwa inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu iko. A kowace rana a daidai wannan lokaci insha Allah za mu gabatar da wannan tafsiri da ni da ɗan uwana mai jin baki Malam Muhammad Rabi. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Yayi, yayi, yayi. To ku yi setting shi.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما. Wannan sura kamar da muka ji ita kira Suratul Ahzab, sura ce yar Madina wadda ta sauka a daidai lokacin da ake gwabza yaƙin Ahzab a shekara ta 5 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ayoyin ta 73 ne, kuma a jerin surorin Alkur'ani ita ce sura ta 33. Ta sauka ne domin ta yi ɗarwaya dangane da darussa da ke cikin abubuwan da suka faru, musamman daga ɓangaren mushrikai da ɓangaren Yahudawa da kuma ɓangaren munafukai. A wannan lokaci da wannan sura ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gamuwa da matsanancin Wato matsin lamba daga munafukai ta hanyoyi daban-daban. Sun ɗauki matakai kowaɗanne iri na ɓata masa suna da kawo masa cikas cikin al'amuransa. Kada mu manta, a wannan shekarar ne aka yi auren Zainab bintu Jahsh, wadda ‘yar uwarsa ce sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ne ya ɗaura auren, amma sai da munafukai suka yi suka akan wannan auren, suka kuma yi ƙoƙarin su ɓata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin tarihi. Wannan sura ta sauka bayan suratu Ali Imran, kafin saukar suratul Mumtahana. Allah tabaraka ta'ala ya buɗe ta da kira ga manzonsa: ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi mai daraja, ka ji tsoron Allah. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kada kai biyayya ga kafirai, kada kai biyayya ga munafikai. Inna Allah kana aliman hakima. Ka sani hakika Allah ya kasance mai cikakkiyar sani, mai kuma cikakkiyar gwaninta. Wannan sura ba ita kaɗai ce sura da ta fara da kira ba, ba ita kaɗai ce ta fara da kiran ya ayyuhan nabiyyu ba. Aƙalla ya ayyuhan nabiyyu ya zo sau 13 cikin Alƙur'ani. Wannan shi ne wuri na shida. Akwai kuma ya ayyuhan rasul wanda ya zo guda biyu. Dukkansu suna nuni ga wa? Ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menene sunansa? Sunansa Muhammad dan Abdullah dan Abdul Muttalib dan Hashim. Menene lakabinsa? Rasulullah, manzon Allah, ko nabiyullah, annabin Allah. Menene alkuniyarsa? Abul Qasim, baban Qasim. To me yasa ba a kira shi da sunansa a nan ba? Saboda girmamawa da darajantawa. Allah tabaraka ta'ala bai taɓa kiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sunansa ya Muhammad. Sunansa ya zo a cikin Alƙur'ani har wurare guda biyar. Wuri huɗu an kira shi Muhammad. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Muhammadun rasulullah والذين معه أشداء على الكفار وما نزل على محمد وهو الحق. سيكون إن الله تعالى ومبشرا برسول يأتي من بعد اسمه أحمد. Wuri biyar ne sunan manzo Allah ya zo ƙarara cikin Alƙur'ani, amma babu ya Muhammad a ciki, babu ya Ahmad. Saboda me? Saboda Allah ya hane mu kira shi da wannan suna kai tsaye, kuma shi ma baya kiransa shi. Allah ta'ala ce ya la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'd. Kada ku riƙa kiran manzo Allah iri da kuke kiran junanku, kai Mamman, Habu, Alu. A'a, ku kira shi ya Rasulullah ko ku kira shi ya Nabiyallah. Zaka sai Allah tabaraka wa ta'ala cikin hikimarsa a Alqur'ani shi ma ya riƙa kiransa ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu ittaqillaha wa la tuti'il kafirin wal munafiqin, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati atayta ujurahunna, ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ba a taɓa kiransa ya Muhammad. Wannan shi yasa sunansa ya karanci a cikin Alƙur'ani. In ka duba, ba wani dukkan manyan annabawa da muka sani, rusul, suna sun fi yawan zuwa cikin Ƙur'ani fiye da sunan manzo Allah. Misali, sunan Annabi Nuh sau 50 Allah ya kama wannan suna a cikin Alƙur'ani. Sunan Annabi Adam sau 25, sunan Annabi Ibrahim sau 63, sunan Annabi Lut ya zo sau 27, sunan Annabi Zakariya ya zo sau 6. Sunan Annabi Musa shi ya fi kowane zuwa cikin Alƙur'ani, saboda ba wani annabin da Allah ta'ala yawaita ba da labarinsa kamar Annabi Musa, saboda kamanceceniyar al'ummomin guda biyu, al'ummar Annabi Muhammad da al'ummar Annabi Musa. Allah ya yawaita ba da labarinsa, don haka Allah ya kama sunansa cikin Ƙur'ani sau 131, amma sunan manzo Allah ya zo sau. To a nan ne wani wanda ya kira kansa liman, santsi ya kama shi, ya yi bincike, sai ya gano sunan Annabi Isa alaihi salatu wassalam Ya zo sau 25 cikin Alƙur'ani, amma sunan Annabi Muhammad ya zo sau nawa? Sau huɗu, da kuma da aka kira shi Ahmad sau na biyar kenan. Sai ce don haka shi wai nan take ya fahimci Annabi Isa ya fi Annabi Muhammad daraja, don haka ya koma Kirista. Sai muka ce to a tambaye shi ya ƙara faɗaɗa bincike, sau nawa ne sunan shaiɗan ya zo cikin Ƙur'ani? Wanda muka duba ash-shaytan da wannan sunan Allah ya kama shi sau 56. Sannan ya kira shi Iblis sau 11, ya kira shi Gharu, ya kira shi Khannas. Ashe kenan shaiɗan ma ya fi yawan zuwa cikin Ƙur'ani fiye da Annabi Isa. In dai kawai yawan duba adadin yawan zuwan suna cikin Ƙur'ani shine daraja, to kaga sai ya yanke ma kansa hukunci. Suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da yawa cikin Qur'ani, amma ba a kiransa da sunansa baro baro. Ya ayyuhan nabi, ya ayyuhan rasul, duk inda zai zo, duk da matansa za a kira ya nisa annabiyyi, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusikum la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabiyyi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiyyi inna awla an-nasi bi Ibrahima lalladhina ittaba'u wa hadha an-nabiyyu. Kulura ga sunan Annabi Muhammad, ga sunan Annabi Ibrahim, sun zo a aya ɗaya, amma Allah ta'ala ya bayyana sunan Ibrahim ya sa ya sunan Annabi Muhammad. Inna awla nasi bi Ibrahim lalladhina ittaba'uhu, maimakon a ce wa Muhammad sai Allah ce wa hadha annabi, da wannan annabi. Kaga sai aka sa sunansa saboda me? Saboda girmamawa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala a wurare da ba su kasa 60 ba ya haɗa sunansa da sunan manzo Allah, amma bai ce Muhammad. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasula aminu billahi wa rasulihi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi innama waliyukum Allah wa rasuluhu ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله براءة من الله ورسوله لا يحرمون ما حرم الله ورسوله. Sannan ka ce sau biyar kawai sunan manzo Allah zuwa Alƙur'ani. Aƙalla wuri bai kasa 60 ba Allah ya ambaci sunansa Allahu, ya ce wa rasuluhu da kuma manzansa. Kaga shi ana maganar daraja da girma da ɗaukaka, babu wani annabi da zai ɗaga kansa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa wannan kira na darajar ta ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wannan annabi mai daraja ka ji tsoron Allah. Manzon Allah ma yana buƙatar a tunatar da shi ya ji tsoron Allah? Eh, ƙwarai yana buƙata. Wannan ya nuna daman baya jin tsoron Allah? A samsam baya nuna. Abun da kake cikin yi ana faɗakar da kai cewa ka ci gaba. Ashe ba Allah tabaraka ta'ala ne ke cewa ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhal ladina amanu, ya faɗi mu yi imani ko? Sai ce aminu, ku yi imani. To wani imani ne za mu yi? Wannan imanin dai ne za mu ci gaba da shi. Akwai wata tattaunawa da na taɓa yi da wani evangelist Musa Abba Abdulmasih a Sokoto 1995, ba zan manta ba. Yana cikin shubuhohin da suka dame shi, wai mu musulmi ba mu ma da tabbacin muna kan miƙaƙƙiyar hanya, yanzu muke roƙon Allah ihdina siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu, don haka ba mu ma tabbata a shirya muke, saboda bai san wannan ka'ida har da cewa annabin namu ba wai bai tsira ba, domin yanzu ne muke roƙa masa Allahumma salli ala Muhammad, yanzu muke roƙa masa tsira. Kaga wannan ya nuna jahilci da wauta da rashin sanin makamar magana da ƙwarewa ga harshen larabci. So cewar da muke Allah ka shiryar da mu ba ya nuna mu batattu ba ne. Ihdina siratal mustaqim na nuna cewa babu wani lokaci da ɗan adam baya da buƙata da guidance da shiriya ta Allah. Babu wata daƙiƙa a rayuwarka face akwai abin da Allah yake so kai a cikinta. Don haka abubuwan da Allah ya ce ai suna da yawa, wasu da yawa baka ba san su ba. Waɗanda ka sani wasu baka iya yin su, waɗanda kake iya yi wasu rayuwarka ba ta son su, waɗanda rayuwarka take so Wasu baka cika su yadda Allah yake so. Ashe kullum kana buƙatar me? Kana buƙatar Allah ya miƙar da kai maka saiti. Da haka kullum muke ta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Da haka kada wanda aka ce wani ka ji tsoron Allah ya fushi. Annabin Allah ma gashi Allah ya ce masa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah, ya kai wannan annabi mai daraja, ka ji tsoron Allah. Wala tuti'il kafirin wal munafiqin, kada ka biye makafirai da munafikai a lokacin da suke cewa ka zo mu raba biyu, mu shekara ɗaya muna bautar Ubangijinka tare da kai, kai kuma ka zo mu shekara ɗaya muna bautar namu Ubangiji. Musulunci ba haka yake ba. Musulunci ba da rabin imani da rabin takawa. Ya ayyuhal ladina amanu dkhulu fi silmi kafa, kowa ya shigo musulunci gaba ɗaya, ka jike cikinsa tsamo-tsamo. Amma ka riƙa wani ɓangare, ka bar wani ɓangare, ka bauta ma Allah da rabin zuciya, rabin zuciya ka bauta ma shaiɗan. Kusa har akwai masu raba kafa, ya je coci ran Lahadi, je masallaci ran Juma'a. Wai aka je lahira in takarda wannan ta fito ya je aljanna, in kuma wannan ta zo ya je aljanna. To takarda za ta fito ce kai mu zabzabu da bai da zalika, kai reto kake, baka musulmi baka arne, to ya kake? Za ka yi shiga aljanna ba tare da ka yi imani gamsashe da Allah da addininsa ba. Ba ka shiga aljanna duk lokacin da kake tunanin wannan addinin da kake ba wai tabbas ne zai kai ka aljanna. Don haka kada ka biye man munafukai da kafirai masu cewa ka zo ka yi compromise, abin nan compromise, ka zo ka sasanta. Shi sa Allah ta'ala ya saukar da qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Ni na gabas kun yamma, addini na daban naku. Don haka ba a wake da shinkafa ko a yi kwaɗo da duk a haɗa wannan da wancan. Inna Allah kana aliman hakima. Hakika Allah ya kasance mai cikakken ilimi ne kuma cikakkiyar gwaninta. Baka addinin da ya sauka maka addini ne da ya zo shi da ilimi, sannan kuma Allah cikin gwanintarsa ya baka shari'a wanda ake so ka dage a kanta. Wattabi ma yuha ilayka min rabbik. Manzo Allah, ka bi abin da ake saukar maka daga wurin Ubangijinka. Ma'ana kada ya zan kana da wani tsari na rayuwa ko wani tafarki na addini banda na Allah. Manzo Allah, kada ka yadda ya zan kana da wani wanda yake ɗora ka kan abin da za ka yi a rayuwar ba Allah ba. Manzo Allah, kada ya zan kana da wani dustur ko wani tsari na rayuwa ko na ibada na bauta ma Allah in ba wanda Allah ya saukar maka. Don haka shi kansa manzo Allah mai biya ne. Wattabi ma yuha ilayka. Manzo Allah muttabi ne, biya yake. Manzo Allah baya kaga ibada da kashin kansa. Manzo Allah bai sanya son zuciyarsa ko ra'ayinsa. Shi yasa Allah ta'ala ya tsarkake harshensa, ya ce wa ma yantiqu anil hawa. Ya tsarkake shari'arsa, ya ce in huwa illa wahyun yuha, babu son zuciya cikin ta. Kamar yadda ya tsarkake zuciyarsa, ya ce ma kadhaba al-fu'adu ma ra'a. Ya tsarkake ganinsa, ya ce ma zaqa al-basar wa ma tagha. Ya tsarkake al'ummarsa, ya ce mata kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Sannan Allah ya tsarkake duk ɗabi'unsa, ya ce shi na kirki ne, baya da matsala. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Don haka manzo Allah, ka bi tsarin Ubangijinka. So manzo Allah baya faɗa mana son zuciya. Duk abin da ya faɗa mana daga wurin Allah ne. Baya yin shari'a don kashin kansa, shi ma bi yake. Sannan mu kuma shi ake son mu bi. Duk wanda ya sanya wani abin bauta ba Allah ba, ya yi shirka ga ɓangare na farko na la ilaha illallah. Wanda ya sanya wani abin biya wajen ibada ba manzon Allah ba, shi kuma ya yi shirka ga ɓangare na biyu na la ilaha illallah, shine Muhammadu Rasulullah. Da haka la ilaha illallah tana nufin mu bauta ma Allah shi kaɗai babu shirka. Muhammadu Rasulullah tana nufin mu bauta ma Allah ta hanyar koyarwar manzon Allah shi kaɗai, shi ma babu shirka a cikin tafarkinsa. Inna Allah kana bima ta'maluna khabira. Hakika Allah ya kasance kuma bai gushe ba mai cikakken sani ne da ba da labari ga abin da kuke aikata.
Tawakkal ala Allah, manzo ka dogara ga Allah. Wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zama wanda ake dogara gare shi, wanda ake maida ma al'amari. Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi. Saboda haka ne duk wanda ka saki inda ka kama Allah baka da matsala. Amma idan ka saki Allah, to wallahi duk wanda ka kama kana da matsala. Kamar yadda duk wanda ka saki in ka kama manzon Allah a matsayin guide, a matsayin jagora, to baka da matsala. Amma duk wanda ka kama in ka saki manzon Allah, wallahi kana cikin matsala. Saboda haka addinin Allah bautar Allah ne akan tafarkin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه وما جعل أزواجكم اللائي تظاهرون منهن أمهاتكم وما جعل أدعياءكم أبناءكم ذلكم قولكم بأفواهكم والله يقول الحق وهو يهدي السبيل.
Ud'uhum li abaihim.
ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما.
Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Gaskiya guda ɗaya ce. Allah bai taɓa sanya zuciya biyu a cikin ƙirjin mutum ɗaya. Kowa zuciya guda ɗaya gare shi. Ko an taɓa samun mai zuciya biyu? Wannan shine fact. Gaskiya ce. Wato akwai abubuwan da ake kira qalbul haqa'iq, canza gaskiya, wa'inda mutane suna yin su. Allah Tabaraka wa ta'ala yana so ya nuna da cewa babu kishiyoyi biyu ba su haɗuwa. To sai ya fara da wannan haƙiƙa na cewa ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi. Babu wani namiji da Allah ya samu zukata biyu a cikin kirjinsa. Akwai wani da ake kira Jamil ibn Asad al-Fihri, mushriki ne a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ƙasashen waje sana'a, sai yana samu labarai irin kisoshi da ƙasashen Indiya, sai yana zuwa yana bayarwa. Labaran suna ba mutane daɗi, sai ana ganin shi da kaifin basira. Sai Laraba na cewa inna lahu qalbayn, shi zuciya biyu gare shi saboda tsabar kaifin basirarsa. Wanda ya sa har shi ma ya yarda yana da zuciya. Akwai wata rana lokacin da aka yi yaƙin Badar, yaƙi ya yi zafi, sai ga Jamil ibn Fihr ya rugo da gudu, ƙafarsa, takalminsa a ƙafa ɗaya, ɗayan kuma yana a hannunsa, gigice bai ma san cewa takalmin ne a hannunsa. Sai gamu da Abu Sufyan. Abu Sufyan ya ce masa, a'a, ina zukatanka suka yi ne? Kai mai zuciya biyu, ya aka yi wa har ka manta takalmin ka gudana hannunka? Wani ya yi tambaya, ya ce, don me Allah ya ce ma ja'ala Allahu li rajulin, Allah bai sanya ma namiji zuciya biyu ba, su mata suna da zukata biyu ne? Sai aka ba shi amsa, aka ce eh, mace takan iya kasance da zuciya biyu ko uku ba a cikin jikinta. A wani lokaci, a lokacin take ɗauke da cikin wani ɗan adam a jikinta. Yanzu mace idan tana da ɗa a cikin cikinta, shi yana da zuciya ko baya da? Ita ma tana da zuciya ko ba ta da? Zukata nawa kenan? Biyu kenan. In tana ɗauke da tagwaye, zukata nawa ke cikinta?
Haka Allah duk kalmar da ya faɗa a Alƙur'ani ya san me yasa ya faɗi. So ce wanda ya yi mata Allahu li rajulin, bai ce li insanin ba, ya nuna kenan mace ana iya samun fiye da zuciya guda a kirjinta. Amma abinda Allah ta'ala yake so ya ce mana, abu biyu ba su haɗuwa, gaskiya da ƙarya ba su haɗuwa. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, Allah bai sanya ma wani mutum zukata biyu a kirjinsa ba. Wa ma ja'ala azwajakum allati tudahiruna minhunna ummahatihim. Ga fact na biyu: wa'annan matayenku da kuke zihari da su, Allah bai sanya su iyayenku. Wata al'ada ce ta Larabawa, idan mace ɓata masa rai, ya fushi da ita, yana so ya tozarta ta, maimakon ya sake ta ta koma gidansu ta yi idda ta aure wani, sai ya mata zihari. Tana nan a matsayin matarsa, amma sai ce mata: "Anti alayya ka zahari ummi, in na kwanta da ke na kwanta da mahaifiyata." Ya haramta ma kansa ita har abada, kuma haka za ta zauna, ba wata kotun da za ta kai ƙara. Don ka fahimci irin takura da wahala da azaba wadda mata suke ciki kafin bayyanar addinin Musulunci. Sai Allah ta'ala ce ƙarya kuke, wannan da waccan ba ɗaya ba ne. Wannan ita ta ɗauki cikinka, ta yi naƙudarka, ta haife ka, ta yi renonka, ta yi goyonka, ta yi tarbiyyarka. Wannan kuma a tsakiyar rana ka ganta da ado da kwalliya ga fuskarta, sannan ka ce kana so, ka je ka biya kuɗin sadaki ka auro ta ka kawo gidanka. Ba ɗaya suke ba. Wannan haramce gare ka har abada. In ku kaɗai kuka rage, duk duniya ta ƙare daga kai sai ita mahaifiyarka ce, Allah ya haramta ka aure ta, Allah ya haramta ka sadu da ita. Wannan kuma halaliyar ka ce, halak malak. To ya za a yi wannan ta zama daidai da wancan? Da aka wannan ƙarya ce. Allah ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, ƴaƴan da kuke iddi'a'in su, kuke tabannin su, kuke mayar da su naku, su ma Allah bai sanya su ƴaƴanku ba. Ita ma wata al'ada ce ta Balarabe. Akwai ƙawance mai girma tsakaninka da maƙocinka, shi kenan sai ka ɗauki ɗansa ka mai da shi naka. Idan sunanka Labbo, sunan shi Mamman, sai a ce mishi Mamman ɗan Labbo. Kuma shi kenan har abada ba za a canza. Ya tashi daga gidansu ya dawo gidanka, ba zai auri 'ya'yanka ba don sun zamo 'yan uwansa. In ka mutu zai yi gadonka. Allah ya ce wannan ƙarya ne, kowa da ubansa. Wa ma ja'ala adiyakum abna'akum. Allah yana so ya rusa wannan bakar al'ada wadda ta yi girma, ta yawaita a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka nan gaba za mu ji Allah ta'ala ya fara rusa wannan al'ada da gidan manzon Allah. Domin a gidan manzon Allah ma akwai irin wannan. Akwai Zaid ibn Haritha, wanda yake asalinsa ɗa ne daga kabilan Kalb. Barayi suka zo suka sace shi, suka sayar da shi. Kun san a da idan aka kawo farmaki ga gari, aka yaƙi misali, duk wanda aka kama sai a kai kasuwa a sayar, ya zama bawa. Idan ɗan fashi ya shigo gidanka cikin dare, in ya samu yaron ka ya ɗauka, kuma sai ya je kai kasuwa, kuma ya zama bawa. Kai kanka mai gida, in ana bin ka bashi aka sa lokaci, lokaci ka kasa biya, kai ma ka zama bawa. Wannan tun zamanin Annabi Yusuf, mun ga tarihin Annabi Yusuf. Fama jaza'uhu in kuntum sadiqin, qalu jaza'uhu man wujida fi rahlihi fa huwa jaza'uhu. In kai sata, barawo da an kama shi ma ya zama bawa. Hanyoyin bauta na da yawa. Addinin Musulunci bai takura su. Shugaban kabila ma in ka bata masa rai sai da kai, ka zama bawa. Kuma ka haifi 'ya'ya su zama bayi. Duk Allah ya rusa wannan, ya mai da bauta wajen fursunonin yaƙi kaɗai. Tunda mu ma in mun yaƙi na aka kama namu za su zama bayi, to mu ma in mun kama nasu sun zama bayi. Sai Allah ya ce to in kuna so, fa in ma mannan ba'du in ma fida, ko ku yafe masu ku sake su sadaka, ko ku yi fansa, ku ba su mutum bakwai su ba ku mutum bakwai, ko kuma in kuna ganin akwai daraja ƙari, ku ba su mutum 10 su ba ku mutum 40, a yi fansa, ko kuma a sa su wani aiki, in suka yi sai a sallame su. Kamar akwai wanda aka kama ya iya karatu da rubutu, aka tara masa yaro 40, aka ce ya mayar da su malamai, shikenan ya zama ɗa, a ɗiyauta shi. Addinin Musulunci ya kawo hanyoyi da yawa na magance bauta.
In ka sha azumi da gangan, a ce ka ɗiyauta bawa. In ka sadu da matarka wurin aikin hajji, a ce ka ɗiyauta bawa, ko kuma abin nan ga azumi. In ka kashe mutum bisa kuskure, a ce ka ɗiyauta bawa. Duk da rantsuwa kai ka fara, a ce ka ɗiyauta bawa da sauransu. Don haka addinin Musulunci shine addini na farko da zai sa hannu ga duk wata yarjejeniyar da za ta hana mutum. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum. Ina ba da labarin Zaid ibn Harisa ko? Zaid ibn Harisa kama shi aka yi zama bawa, sai aka je aka sayar da shi a ƙasar waje. Akwai wani dattijo ana ce mishi Hakim ibn Hizam, abokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne tun kurciya, amma fa ya girmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya rayu rayuwa mai tsawo. To wannan abokin na manzon Allah shine ya sawo Zaid ibn Haritha a matsayin bawa. Da ya zo da shi Makka, sai ya ba na Khadija kyautarsa. Ita kuma na Khadija sai ta ɗauke shi ta bawa mijinta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta. Zaka sai ya zama bawan manzon Allah. To wata rana iyayensa suka ji labarin ga inda aka sayar da shi, sai suka yi wata fiyayya, suka zo har wurin manzon Allah tun ana Madina a lokacin. Suka aiko da wan babansa da wani kawunsa, aka ce su zo su yarjejeniya da manzon Allah, nawa yake so a bashi a fashi Zaidu ya koma gida. Manzon Allah ya aika aka kira Zaidu, ya ce ga iyayenka nan, ka san su, ce wannan wani ne, wannan kuma wani ne, kana buƙatar ka bi su? Ya kalle su, ya kalli manzon Allah, ya ce ina son iyayena, amma wallahi la abtaghi badalan bi rasulillah, ni kan bani musanya wani da manzon Allah, bani iya barin manzon Allah ya ce wurin kowa. Sai manzon Allah ya ce to in ku haka ne, daga yau kai kuma na mai da kai ɗa, na ɗiyauta ka, sannan kuma na mayar da kai ɗana. Kuma wannan ita ce al'adar da Allah yake so sokewa. Don haka na farko sai aka soke ta gidan manzon Allah, aka ce a'a, ba ɗansa ba ne. Don haka matar da ya saki ma sai Allah ya aurar da ita ga manzon Allah, don a nuna me? A nuna wancan tabannin an rusa shi, babu shi. Allah ya ce wa ma ja'ala adiyakum abna'akum, wa'anda kuke raya cewa ƴaƴanku ne alhalin ba naku ba ne, ba ƴaƴanku ba ne. Zalikum qawlukum bi afwahikum, wannan dai furucin ku ne da kuke da bakunanku. Wallahu yaqulu al-haq, shi kuma Allah gaskiya yake faɗa. Wa huwa yahdi sabil, shi yake shiryar da mutane zuwa ga tafarki. Ud'uhum li abaihim, da haka ku kira kowa da sunan babansa. Kaga ashe idan kana da 'ya'yan ƙaninka ko 'ya'yan ɗan uwanka ko 'ya'yan kawunka a gidanka kana riƙon su, to kar ka sa musu sunanka. Kowa ya kira shi da sunan babansa. Ud'uhum li abaihim. Ba wannan ba ma, matarka a musulunci ba ya halatta ta biya sunanka. Suna permanent shine na babanta. Kai ɗin nan zaka iya mutuwa ta auri wani, zai yi ma auren ku ya zo ƙarshe ka rabu da ita ta auri wani wanda yake tabbas shine uban da ya haife ta. Saboda haka kowa a kira shi da sunan babansa. Wannan ita ce dokar musulunci. Kuma musulunci ya tsananta game da wannan, har ya kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kafirci ne mutum ya jingina ga uban da ba nasa. Malamai suka ce to kafirci mai fitar da mutum musulunci? Aka ce a'a. Idan aka ce ma abu kafirci ne kuma yana cikin da'irar musulunci, to ya zamo sama da kaba'irai. Kaba'ira ce amma mai nauyi, mai girman gaske. Don haka babbar kaba'ira ne mace ta sa sunan mijinta gaban sunanta, ba a yarda ba, babu shi a musulunci. Haka ba a yarda ɗan ɗan uwanka ya sa sunanka ba. Wasu za ka tarar da a unguwa ma da 'ya'yansu da 'ya'yan makauta da 'ya'yan dangi da 'ya'yan kowa suke sa su makaranta. To in an je makaranta sai a sa sunansu. Duk Allah bai yarda da wannan ba, kuma Allah ya girmama wannan ƙwarai da gaske. Ud'uhum li aba'ihim, ku kira su zuwa ga iyayensu. Huwa aqsatu inda Allah, wannan shine adalci a gurin. Amma ya zan kashe kuɗi in biya sadaki, in auri mace, in shiga da ita gidana, in yi kwanan sunna manzon Allah da ita, ta haifi ɗa, in masa suna, sannan wani ya ce ɗansa ne. Babu.
To wani sai ce, to ai ni tsinto shi ne a daji, ban san iyayensa ba. Sai Allah ce, fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid din wa mawalikum. Idan kun rasa sanin ubanninsu, to ku ce musu ƴan uwanmu ba ƴan uwan ƴan uwa ɗan uwa wani, amma kar ku jingina shi ga kanku. Saboda haka duk da ɗan tsintuwa ko ɗan da aka ɗauko gidan marayu, ba a sa mishi sunan wani, sai dai a mishi janar suna. In ma ba san sunansa ba, ana sa mishi suna mai kyau, sa mishi Muhammad, sa mishi Abdurrahman, a sa mishi Zaid, ba laifi. Amma kar a ce masa ɗan wani. In za ku kira shi, ku kira shi da sunansa, ku ce masa ɗan uwan mu wani, amma kar ku ce wani ɗan wani. Shi ne Allah ce, fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san ubanninsu ba, fa ikhwanukum fid din, ku kira su da sunayen ɗan uwantaka ta addini, wa mawalikum, ku kira su maula, babu komai. Idan mutum bawan ka ne ka ɗiyauta shi, ba laifi a ce maula fulan, ƴantaccen bawan wani, ɗan gidan wani, yaron gidan wani, babu laifi. Amma ka ce masa baba, babu. Kuma wannan ba ya nuna baka iya kiransa da sunan girmama ka ce baba ba kai ɗan, amma ka ce ni ne wani ɗan wani, babu. An ce wata rana mujaddidi Usman dan Fodiyo rahimahullah yana zaune tare da ɗaya daga cikin 'ya'yansa da ɗaya daga cikin 'ya'yan ƙaninsa a unguwa. Sai baƙo ya zo suka gani, sai ce waɗannan fa? Sai ce wannan ɗana ne, wannan ɗan ƙanina ne Abdullahi. Wannan ya saba ma al'adar Fulani, domin shi ba Fulani ne abin da yake so ɗanka ma ka bar ma dangi, ‘ya'yan wasu kuma ka yi adopta. Wannan ita ake ce ma kara ko? To babu laifi kai kara, amma kar ka sa sunanka, kuma kar ka ce ɗana ne, a ka bar shi da sunan babansa. Wallahu yaqulu al-haq. Na'am. Wa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi. Allah ce idan kun kuskure babu laifi, sai ku gyara. Walakin ma ta'ammadat qulubukum, amma abin da kuka yi da gangan da zukatanku shine abin da Allah ba zai yarda ba. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Allah ya kasance kun bai gushe ba mai gafara ne mai jinƙai. Saboda haka abin da kuka yo baya yanzu ku gyara, Allah zai yafe, amma kada ku ci gaba. Annabiyyu aula bil mu'minin.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم. Duk dai Allah ta'ala yana so ya kafa waccan dokar ta hana mai da ɗan wani naka, sai ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kun ga shi manzo to ya fi cancanta ga mummunai akan kawunansu. Ma'ana shi uba ne ga kowa da kowa. Saboda haka ku ɗauki ɗan wani ku ce masa ɗan Muhammad, ku ce masa Zaid ibn Muhammad, Allah bai yarda da wannan. Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi ya fi mummunai cancanta da kawunansu. Don haka shi manzo Allah uba ne ga kowa, ba ga Zaidu kaɗai. Wa azwajuhu ummahatuhum, kuma matayensa iyayensu. Don haka duk wacce ta samu daraja da albarkacin auren manzon Allah ta zama uwa ga mu'minai gaba ki ɗaya. Yasa wata rana wani mutum mai dabara ya yi laifi, aka kamo shi aka zo da shi gaban sarkin musulmi Muawiya bin Abi Sufyan. Aka zo da shi ya faɗi ƙasa. Sarkin musulmi yana cike da fushi, sai ce sanya zuciyarka, Allah ya taimake ka. Kai kawuna ne, ni ɗan ɗanka ne, ko da yake ba lalle ne ka sani. Ya kalle shi ce ni kawunka ne ta ina? Sai ce ni ƙanin na Hafsa ne, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ɗa ne gare ta, kai kuma yaya kake gare ta? Saboda haka kai kawuna ne kuma kawun dukkan mu'minai, duk musulmin duniya kai kawun su ne. Sai ya fara fushi, ya fara sauka.
Haka har ya yafe masa. Ya yi masa dabara ko? Ta san sarakuna suna so a jinjina su, suna so a wasa su, suna so a ɗaga su. To yanzu ba wai ni kaɗai kake kawo ba, duk musulmin duniya kai kawo su. Wannan yasa wannan sunan na khalul mu'minin ya yawaita, ya kamari, aka san shi a zamanin Sayyidina Muawiya. Kuma yana ci abin da ke bakanta mai shi a rai, wai dan me ake kira sa khalul mu'minin? Da ba ƙarya aka yi ba. Shi dan uwan uwar, shi dan uwa ne ga uwar mu, ko ba haka? To in dai na Hafsa uwar mu ce, shi kuma ba ya zama kawo a gare mu. To Allah ya ce wa azwajuhum ummahatuhum, kuma matayensa iyayensu. Don haka da Allah ya saukar da wanda aya, da idan mutum ya mutu sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bincika ana bin sa bashi. In ka ce ba a bin sa bashi, sai ya ce to bismillah, ku zo mu masa sallah. Idan aka ce eh ana bin sa bashi, sai ya ce to ku je ku bi dan uwanku sallah, sai ya koma su cikin gida, shi ba zai masa sallah. To bayan saukar wannan aya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim, yanzu kai uba ne ga kowa da kowa. Don aka ce ana bin sa bashi, sai manzo Allah ya ce to shikenan, bashi ya dawo akan babansa, gani nan ni zan biya bashi, don haka bismillah mu masa sallah. Sai annabi ya biya, ko kuma ya dora ma wani daga cikin sahabbai sai ya biya masa. Wannan shi zai nuna mana hatsarin bashi. In za ka ci bashi, ka ci shi daidai iya abin da kake iya biya, iya abin da kake iya sa. Kar ka ci bashi sama da income ɗinka. Idan kai ma'aikaci ne, kai ɗan ƙwadago ne, kai ɗan kasuwa ne, kai manomi ne, mai sana'ar hannu ne, ka san limit da abin da kake samu, to ci bashi daidai iya wannan, kuma ka ci da niyyar biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya ci bashi da niyyar biya, Allah zai biya masa. Wanda ya ci ba da niyyar biya kuma Allah zai hana masa. To bashi hatsari ne. Mun faɗa a cikin littafin Duniya Makaranta, hikima ce ta magabata cewa bala'i ya yi niyyar tafiya, sai nemi abokin rakiya, sai cuta ta zo ta ce gani. Ya ce a ke me kike yi ne? Ta ce ni nake kama ɗan adam in durƙusar da shi, in hana shi yunƙurin komai, in hana shi jin daɗi, in hana shi walwala, kai har ma in hana shi ibada. Sai ce to sai me kuma? Sai ya sha magani ya warke, sannan kuma ya samu lada akan yayi ciwo. Ke ba abokiyar tafiya ba ce. Ya gobara ta zo, ya ce ke kuma me kike yi? Ta ce mi muke yi mu gama, in na zo zan cinye gaba ɗaya, in ƙona gidansa, in ƙona matarsa, in ƙona 'ya'yansa, in nakasa shi. Ya ce sai me kuma? Sai a share gurin, a sake gina wani, ya auri wata mata, ya haifi wasu 'ya'yan, kuma Allah ya bashi lada. To duk wani sharri sai da ya zo yana so rakiyar bala'i, bala'i ya ce bai isa ba, sai da bashi ya zo. Ya ce to kai kuma menene damuwarka? Ya ce mu muke kama mutum, mu matse shi, mu ɗaure shi gida, mu hana shi zuwa sallar jami'i, sannan mu haɗa shi da alƙali, mu kama shi mu kai shi gidan yari. Ya ce daga can mu dawo gidansa, mu lalata matarsa don ba ta da abinci, mu wargaza tarbiyyar 'ya'yansa, kuma ya mutu mu bi shi cikin kabari, mu bi shi farfajin alƙiyama, dole sai ya biya mu. Sai ce ka gane ka, kai ne abokin tafiya. Bashi bala'i. Don haka kada wanda ya ci bashi sai lokacin da yake lalura. Amma idan lalurarsa ta kama, cin bashi imani, kamar yadda biyan bashi ma imani. A'a, ya aka yi cin bashi? Mun san biyan bashi imani ne. Ya aka yi cin bashi ya zama imani? Eh, lokacin da nake mika hannuna ina cewa da Allah ka taimaka mani karanta min, na yarda Allah ya fifita ka akai. Haka ne ko ba haka? Sannan lokacin da nake cewa ba ni zan biya ka, na yarda Allah mai bayarwa zai bani nan gaba in biya. Shi ma wannan imani ne. Da haka in lalura ta kama ka ci bashi, amma ka ci iya abin da kake iya biya. Sannan idan an neme ka ba da bashi, ka bayar. Bashi ya fi sadaka lada. Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Ma'abota zumunta, ‘yan uwa na dangantaka, ‘yan uwan uwa, ‘yan uwan uba, to waɗannan Allah ya ce ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah, sun fi cancantar junansu da junansu a cikin littafin Allah. Min almu'minina wal muhajirin, Sun fi cancanta bisa ga mummune da muhajir. Wannan kuma wata doka ce Allah ke so ya kawo sabuwa, ya warware wani abu wanda an riga an kafa shi bayan komawa Madina. Domin da aka je Madina, abu na farko da manzo Allah sallallahu ya fara shatawa a matsayin siyasa ta zaman ƙasa shine ya kira abokan zama a daidaita, a rubuta constitution. Ya kira Yahuda ya ce, to gari yanzu mu biyu muke da shi, da mu da ku, don haka ga proposal na constitution. Ya rubuta takarda mai ɗauke da nukta 12, point 12, kamar ka ce sakin layi 12 na doka, sorry, 22. Duk abin da a haƙƙin 'yan ƙasa ya tabbatar da shi, duk abin da a haƙƙin musulmi ya tabbatar da shi, abin da a haƙƙin yahudu ya tabbatar da shi. Ya tabbatar da Madina ta mace mu duka, duk wanda ya kawo hari tare za mu kare kanmu. Don haka duk wanda ya zo anguwar Yahuda, musulmi su fito a kare Yahuda. Duk wanda ya zo anguwar musulmi, Yahuda su fito a kare musulmi. Yahuda ba su da kirki, su suka fara kwance alƙawari manzo Allah, suka kwance manzo Allah alƙawari. Sannan Allah ya saukar da cewa fa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fabit ilayhim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Nace ka je ka kece wannan takardar, ka ce constitution din ai cancel din shi, ai nullify din shi, ba a sake aiki da shi. Abu na biyu da annabi yayi, ya nemi fili ya shata masallaci, dan ba a gwamnati babu cibiya, babu headquarter, ba a addini babu wurin ibada. Abu na uku, sai manzo Allah ya sanya abota tsakanin 'yan Madina da 'yan Makka. Mutanen Madina sun tarbi mutanen Makka. Mutanen Makka ba su da komai a tare da su: gonaki an baro, gidaje an baro, kadarori an baro, wasu ma sun baro mataye, sun baro 'ya'yansu. Sun yi tafiyar kwana 10 a cikin dokar daji, sun iso, abin da za su ci suna buƙata. Sai manzo Allah ce, kai wane dan Madina, sai ya kira wani dan Makka, ce na haɗa ku abota, kai kuma wane na haɗa ku abota. Shikenan ya zamo kamar dan uwa. To a wannan lokaci duk da mutuwa kai sai wanda ya gade ka, in wanda ya mutu wanda ya gade wannan. Su kuma sahabbai suka nuna kyakkyawan misali wanda ya sa sai da Allah ta'ala ya saukar da ayoyi yana yabon su. Ya fara yabon muhajirai: lil fuqara al muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan wa yansuruna Allah wa rasulahu. Sai Allah ya ce ulaika humus sadiqun. Kaji masu gaskiya yan baka kenan. والذين تبوأوا الدار والإيمان، هكذا كان مدينة، من قبلهم يحبون من هاجر إليهم. ألا تدون wanda ya zo gurin su da hijira suna son sa. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Duk abin da Allah ya ba su, in suka ga dan uwansu dan Makka yana so, suna bashi, ba su samun damuwa. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Sukan ɗauka su ba wani koda suna da tsananin buƙata. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Su kuma sai Allah ya ba su makin zama al-muflihuna, masu rabauta. To da tafiya ta yi tafiya, 'yan Makka da 'yan Madina kowa ya samu amini. Su ma 'yan Makka ba su gani cewa suna iya zama ci ba kwance ba. Abdurrahman ibn Auf, abokin tarayyarsa da suka je gidan, cewa to kaga mata biyu gare ni, kuma yana da ɗakuna biyu, don haka ga sunan, wacce kake so ka zaɓa sai in sake ta ta yi idda, in bar maka ita, in bar maka ɗakin. Kuɗi kuma kaga duk jari da ka gan shi, ba ka muraba biyu. Shi kuma sai ya ce na samu banza, na samu ɗalas. Ba tarbiyyar manzon Allah ba ce. Sai ce a'a, Allah ya yi maka albarka ga dukiyarka da iyalanka, nuna kai ni kasuwa, na san yadda zan yi. A haka haka sai da ya sake zama babban attajiri a Madina kamar da yake attajiri a Makka. To da tafiya ta yi tafiya, abubuwa su koma daidai, sai Allah ta'ala ya ce to wancan kawancen da aka yi, yan uwantaka tana nan amma babu gado. Da haka wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'd fi kitabillah. Yan uwa sun fi cancanta su yi gadon ka. Haka in ka mutu, ɗanka ya gade ka, babanka ya gade ka, innarka ta gade ka, ƙaninka ya gade ka. Idan tafiya ta yi tafiya, ɗiyan ɗiya su yi gado, ɗiyan ƴan uwa su yi gado, kakanni su yi gado, wa haka. Sai Allah ya tsara fasalin gado da kansa, bai bar ma kowa shi ba. Don haka Allah ya ce auladu ba'dhum fi kitabillahi min almu'minina wal muhajirin. Sun fi cancanta su gaji juna fiye da sauran mu'minai da muhajirai. Illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Sai dai in kun so ba laifi ku yi alkhairi Ga masoyanku. Don haka kana iya wasici kafin ka mutu, ka ce idan Allah ya karɓi raina, gidana kaza a bawa abokina wani, ko kuma ina da mota biyu, guda a bar ma wani, ko kuma tufafina ina da kala bakwai, kala uku kaftanai a ɗauka a baiwa wani, ko kuma a ɗibi kaza cikin kuɗina a baiwa wani. To wannan ba laifi, amma gado sai ‘yan uwa na zumunta kawai suke. Kana zalika fil kitabi mastur. Allah ce wannan abu rubutacce ne a cikin littafin Allah. Don haka a gaba ko kuma can baya kenan a suratul nisa sai Allah ya fayyace daki daki, ya ba wa kowa haƙƙinsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad a'ta Allahu kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarith. Yanzu Allah ya raba gado, duk mai haƙƙi an ba su haƙƙi. Don haka wanda yake gado ba a yi masa wasici. So a nan ya kamata mu kwana. Abinda muka faɗa bisa ga sawaba, Allah ya ba mu ladarsa. Da bai kuskure ko tuntuɓe harshe, Allah ya mana afuwa da gafara. Ya Allah, ka saukar da aminci da rahama ga wannan al'umma. Ya Allah, ka ɗauke mana wannan cuta da wannan annoba da ta ziyarci duniya. Allah, kai mai rahama ne mai jin kai. Wannan al'umma al'ummar annabin ka ce, kai mai rahama ne ga annabinka, mai rahama ne ga al'ummarsa. Mu ƴan gatan ka ne, mun sani ka ce mu roƙe ka, ka biya ka ba mu. Allah, muna ranar Juma'a, muna farkon watan azumi, muna yammacin Juma'a, muna sa'ar da ba a roƙonka ka karɓa ba. Ya Allah, ka ɗauke ma duniya wannan annoba. Ya Allah, kada ka kai ta duk inda bata je ba. Allah, kada ka kawo ta Najeriya. Ƴan ƙwarorin da suka kamu da ita, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ɗauke mana ita. Allah ka yaye ta, ka sa ta cikin sarari, ka yi sama da ita, ka kai ta can cikin dajin dokar daji inda kake so. Ubangiji, ka sa mu gama da duniya lafiya, yadda muka ga farko wannan azumi lafiya. Ya Allah, ka gwada mana ƙarshen sa lafiya. Allah ka sa mu cikin wanda ake ɗiyautawa. In kwanan da 'yan mintuna kaɗan a nan inda muke saura minti 5 rana ta faɗi ko? Nan da mintuna 5 Allah zai ɗiyauta dubban ɗaruruwa ko miliyoyi daga cikin waɗanda sun cancanta su shiga wuta. Allah ka sa tun farko muna cikin da suka cancanci shiga aljanna. Idan muna da laifukan da suka cancanta da mu wuta, Allah ka sa mu cikin wanda kake ɗiyautawa a ƙarshen wannan, a cikin wannan wata. Allah ka sauke wannan azumi ga garuruwa masu zafi. Nan babu da zafi, amma akwai garuruwa masu matsanancin wahala waɗanda azumi yana ba su wahala. To su kuma suna da ɗimbin lada. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana, na Aisha, ajruki ala qadri nasabiki, kina samun lada daidai gwargwadon wahalarki. To Allah ka kammala mana wannan wata cikin alkhairi da albarka. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu